Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Ilyas Yusuf Aishi, wanda ake mai kiya da Kai Tsaye, daga nan unguwar Kaduna. Alhamdulillahi ala kulli halin, ina da shago a nan kan titin Shehu Lami na Road, unguwar Kaduna, daidai opposite junction ɗin JTF. Kuma Allah ya sani, kayan mu yana da inganci sosai. Ina sai takalma na mata da na maza da kuma kayan waya. Kuma gaskiyar magana, alhamdulillahi, duk wanda ya zo zai ga bambanci. Kuma kayan mu gaskiya akwai sauƙi sosai, saboda duk inda ka je motsa takalma za ga akwai bambanci. In ka zo shagon Ilyas Yusuf Aishi Dan Baiwa, za ga akwai bambancin price. Saboda ni ina ɗaya daga cikin mutum da bana raina riba ko kaɗan. Da abin da wani lokacin ma nakan sai da ma ba tare da na ci riba ba, ba don komai ba saboda zamantakewa da kuma ingancin kasuwanci ɗin. Haka kuma shi ma kayan waya ɗin nakan saida shi, misali ko da na ci riba ko ban ci riba ba, don komai ba saboda nakan so gobe a zo a siya. Kayan mu gaskiya da inganci sosai, kuma mutum ba zai tabbatar da haka ba sai ya zo ya gani, sai ya zo zai yi mamakin yadda muke sai da kayan mu na maza da mata, takalma da na yara da na manya duka akwai su. Haka kuma kayan waya ma da jacket, ma da anti-break, ma da earpiece, muna da charger, sannan ma sai da hada irin su bluetooth da makamantan haka. So gaskiyar magana, kayan muna da inganci sosai kuma da sauƙi. Duk wanda ya zai ga haka tabbas. Shago na yana nan kan titin Shehu Lami na unguwar Kaduna, opposite junction na JTF, wato yan ƙato da gora kenan. Kuma namban waya na shine kamar haka: 07063083038 ko kuma 08025761011. Sannan kuma haka Allah, wannan kayan namu mukan ba da su da sauƙi, kuma ga mai buƙata a ko ina kake, in kai magana za mu iya tura maka insha Allah. Sannan bugu da ƙari kuma, a bayan haka mukan ɗauka kayan mu kai su da kanmu duk inda kake buƙata. Mukan taka mu je in muka je so ga mu da kan muna zuwa insha Allah. Tabbas akwai bambanci tsakanin da mafi yawanci masu irin wannan sana'a din. Bambanci na farko, ni bana raina riba. Kuma bambanci na biyu, ni nakan duba sanayya, kuma nakan saida ma mutum ko da ban ci wani abu ba, saboda gobe ya dawo. Bana raina wannan gaskiya. To wannan shine mafi yawancin bambanci da masu irin wannan harkar namu. Kuma akalla a ƙasar na kai kamar shekara 10 sha wani abu ina sai da kayan waya, amma wannan takalma din bai wuce yan watanni ba. Kuma alhamdulillah, gaskiya akwai nasara sosai, saboda muna karrama kwastomomi. Duk wanda ya zo ba mu ƙyale sha. Bugu da ƙari ma, ni in ka zo nan ma nakan haɗa maka wani shayi mai zaman kanta ka sha ka ji daɗi, ba don komai ba saboda gobe ka dawo. Kuma maganin shi shayi ma muka ɗan sarrafa shi haka ka ɗan samu wani lafiya da mai zaman kanta. Wannan shine babban bambancin da mutane da dama masu irin wannan kasuwanci din.